A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin fenti. Fenti dai da ake ma katanga ta gida ko katanga ta ɗaki ko katanga ta shago ko cikin shago ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin su Ta'dir, mujalladi na farko, shafi na 72, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin fenti, lalle yana nuna cewa Allah zai dawo masa da izzarsa da ɗaukaka da matsayi, kuma lalle zai samu watan al'amura na jin daɗi tattare da 'ya'yansa da matansa. Sannan kuma haƙiƙa bashi daga baya zai danƙare masa, kuma zai samu ilimi da aiki da shi, zai samu yabo da kuma waraka daga dukkan jinyoyi, sannan zai yi sababbin kayayyaki, sannan kuma al'amuransa mai yiwuwa ƙila za su ci gaba a nan gaba, zai fita daga cikin bashi ɗin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.